Rayuwa tana ƙunshe ne da ɓangarori guda biyu, sannan dole ne wani zubin ka kasance ta ɓari guda, za ka ɗanɗani farin ciki, wani zubin kuma ɓacin rai da tarin baƙin ciki. Duk da yadda ka kasance, akwai wani da ke ƙasa da kai. A lokacin da ka samu, a lokacin wani kuma ya rasa, sai ka gode wa Allah, domin ba iyawarka bace ko kuma dabararka. Idan kana buƙatar ka kasance cikin farin ciki, ko da kuwa wani abu na ƙaddara ya ƙifta maka, ka yawaita duban waɗanda ke ƙasa da kai, tare da kau da kai ga waɗanda ke sama da kai. Ta hakan ne za ka gane irin girman ni'imar da Ubangiji ya yi maka, sannan ta hakan ne za ka samu walwala a zuciyarka. Kowa da yanayin yadda Allah ya tsara masa rayuwarsa, sannan ba ka iya sanja abin da Allah ya tsara maka da na wani daban. Ka tsaya a matsayarka, kada ka yawaita buri kan abin da ya fi ƙarfin samunka, domin buri kan abin da ya ɗara wa samunka ba abin da zai haifar maka sai tarin damuwa da baƙin ciki. Daga naku Nuruddin Usman Ganye.